الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 19 ga watan Safar shekara ta 1443, wadda kuma ya zo da 26 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatu na littafin Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Insha Allah ta'ala za mu tashi Ghazwatu Bani Mustalik. Satin da ya gabata mun gama Ghazwatu Bani Lihyan. Yau kuma za mu tashi a Ghazwatu Bani Mustalik. Malai ce yaƙin da ake ce mishi yaƙin Bani Mustalik aw Ghazwatul Muraisi, ko kuma yaƙin da ake ce mishi Ghazwatul Muraisi. Sunan ruwa ne Muraisi din. Bani Mustalik shine sunan kabilar da ke zaune a bakin a kusa da wannan ruwan. An gane? Shi Muraisi din shine sunan ruwan nasu. Kabilan su ne Bani Mustalik. Ruwan shine Muraisi. Da kan ce Bani Mustalik to shine sunan kabilar, Muraisi shine sunan ruwan nasu. Malai ta faru ne fi Sha'ban, ta faru a watan Sha'ban shekara ta 5 ko shekara ta 6 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-ghazwatu wa in lam takun tawilatu dhayl. Malaci ta wannan yaƙin ko da ma a ce jelanta bata yi tsayi ba. Abin da ake da jelanta bata yi tsayi ba shine bata ɗauki lokaci ana yi ba, bata ɗauki kwanaki ana gwabza yaki ba. Aridatul atrafi, malaci kuma sannan sassanta ba su faɗi ba, kenan ba a faɗa yaƙin an yi shi da girma ba. Min haythil wajhatil askariya, malaci ta ɓangaren fito na fiton sojoji, to ba samu sojoji sun faɗaɗa yaƙin an yi, malaci sun samar da rikita-rikita da kuma rudani fil mujtama'il Islami, a cikin mujtama ta musulunci. A cikin al'ummar musulmai an samu yamutsi, an samu ɗan rikita-rikita hakan nan, an samu kai kawo. Wa tamakkadat an iftidahil munafiqin, malaci kuma sannan ta dode wani abu na tozarcin munafikai. Wa tashri'atit ta'ziriya, da kuma abubuwa na shari'ar musulunci da ake yin sababin horo, allati a'tat al-mujtama' al-islami suratin khassa, wadda wannan abin da yake a babun horo na idan mutum yayi laifi a masa horo kaza, wannan suratul khassati minan nabli, malaci wannan abin da ake yi na horo a cikin musulunci ya ba musulunci ta sura ta musamman na daraja wal karama, kuma ya ba musulunci karama wa taharatun nufus, kuma ya sa zukata sun samu tsafta. Abin da yake nufi shine a cikin wannan yaƙin ne aka samu wani yamutsi da munafukai suka haddasa wani matsala cikin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce zai yaƙe su saboda sun yi munafurci ko kuma sun ɓoye munafurci, sun ɓoye kafirci, sun bayyana musulunci, abin da zai faru shine cika ido da suka fito a yaƙin Muraisi ɗin, sun fito sun shiga bayan musulmai, ba yaƙi suka fito yi ba, amma dai sun zo suna sahun baya tare da musulmai. To kaga zaman su a cikin musulmai sun cika kafirai ido ai. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore su, yanzu ga musulman ba su da yawa, abu na fari. Kaga wannan barna ce. Abu na biyu kuma su ba yaƙin za su yi ba, kawai sun fito ne dan su tada rigima dama a cikin musulmai, su haɗa wata husuma. In annabi kuma ya ce bari ya yaƙe su, to za a koma gefe ana cewa Muhammadu na kashe sahabbansa. Su munafukai sun zamanto wa addinin musulunci yadda ka san kadangaren bakin tulu ne kawai. Ka bar shi ya ɓata ruwa, ka kashe shi ka fasa randa. To su munafukai haka suka zama musulunci kafan kafa, a bar su barna suke yi.
A taɓa su, wadda suke so su shiga musulunci za su ce to sun fasa, saboda gashi na cikin ma kashe su ake yi. Mali ya ce wa sanari da gazwata awwalan. Mali su bari mu ɗauko maka labarin yaƙin daga farkon sa. Summa nadhkuru tilkal waqa'a, sannan sai mu gaya maka kuma abubuwa da munafikai suka haddasa a cikin musulunci. Kana tadil ghazwatu fi Sha'ban. Mali ce wannan yaƙin ya faru ne a watan Sha'ban sanati 50 inda ammatu ahli magazi. Mali ce a shekara ta 5. Wannan shine abin da kusan dukkan malaman sira da suka kware a babin sanin yaƙe-yaƙe suka faɗa. Ta faru ne a shekara ta 5 bayan hijira. Wa sanati 60 ala qawli Ibn Ishaq. Mali ce amma maganar babban malamin tarihi Ibn Ishaq da littafin Asiratin Nabawiyya ya ce a ta faru ne a shekara ta 6 bayan hijira. Mali ce sababuha annahu balaghahu sallallahu alaihi wasallam ra'is Bani Mustaliq. Abin da tarihi yaƙin, kowane abu yana da sababi ai. Ko komai da zaka ga ya faru to akwai sababin sa. To shi wannan yaƙin sababin sa shine shugaban Bani Mustaliq, wannan kabila da ake cewa ta kabilar Bani Mustaliq, shugabanta mai suna Al-Harith bin Abi Dirar, sunan shi Harith bin Abi Dirar, sara fi qaumihi wa man qadira alaihi, ya ɗebi mutanensa na kabilarsa na Bani Mustaliq da kuma wanda yake da iko da su na cewa su yi ko su bari, ya ɗebe su min al-arab, cikin Larabawa, yuriduna harba Rasulillah. Shi ma abin da yake so shine suna so su je su yaƙi Annabi. Haka fa Annabi ya dinga rayuwa fa. Daga wannan wutar ta mutu, wani wawan ma sai kintsa shi ma ya ce Annabi zai yaƙa. Can wani wawan ma ya sake kintsowa ya ce shi ma manzo Allah zai yaƙa. To malai ya ce haka abin ya faru. Shi ma wannan mutumin ya samu ƙabilarsa, tunda shine shugaba, dole a masa biyayya. Yace ina so mu je mu yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya haɗa kan ƙabilarsa, sai ya samu kuma duk Larabawan da in ya ce su yi za su yi, suna jin maganarsa, sai ya ce yana so su mara masa baya domin ya je yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da yake ƙoƙarin kitsawa, kawai sai labari zo kunnen manzo Allah cewa fa ga abin da wannan mutum yake yi. Ai idan ka bari har aka zo aka same ka a gidanka, ai an cika da yaƙi. Fa ba'atha Buraida bin al-Hasib. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika sahabansa mai suna Buraida bin al-Hasib al-Aslami li tahqiq al-khabar, saboda tabbatar da wannan jita-jitar da ke tasowa, a ji a tabbatar. Dan Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam togaciya cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan labari ya zo muku daga wajen wani mutumi fasiki, Allah ya ce ku nemi tabbacin wannan labarin, gudun kada ku je ku afka wasu mutane da yaƙi ba ku san asalin yadda tushen labarin yake ba. Daga baya sai a wayi gari ashe wanne cikin ku ya zo muku ƙarya, sai ku zama kuna nadamar me yasa kuka aikata kaza bayan ba ku bincika ba. Inda kun bincika da me hakan bai faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika Buraida cewa ka je ka samu shi shugaban kabilar Banu Mustaliq din, shine Al-Haris ibn Abi Dirar, ka tambaye shi cewa wai wannan abin da muke ji haka ne? Shikenan fa atahu. Buraida ya tattaki ya bar garin Madina ya je samu Banu Mustaliq. Walaqi Al-Haris bin Abi Dirar. Da aka yi sa'a ma kuma yana zuwa garin sai ya tarar da shugaban kabilar gaba ɗaya ma, shi Haris ɗin. Kaga igiya ta tsinke a bakin kaba ko dami kai ya tsinke a bakin kaba. Shi shugaban ma aka samu. Kaga duk abin da zai faɗa yanzu ai yankan wuka ne. Idan ma wani gama garin mutane bai sani ba, to zai wuya ce shi shugaba bai sani ba. Yanzu akwai abin da zai faru a garin a ce gwamna bai sani ba, amma mu fa ba za mu sani ba. To kaga idan har gwamna ya ce maka, shugaba ya ce ma eh haka ne, to magana ta riga ta ƙare. Amma talakan gari zai yi bai sani ba. To wannan shine abin da ya faru. Malik ya cewa wa kallamahu Buraida ya masa magana ya ce wani labari muke ji cewa wai kuna so ka mana hari, haka ne? Mutumin ya ce ƙwarai haka ne, muna kintsawa, mun haɗa shiri, mun gama komai, yanzu kawai muna son irin da confidence ɗinsa ɗin nan, ba wani tsoro ma, eh muna shi yanzu ma shiri muke, da ku je kuma ku shirya.
Muna nan zuwa. Waraja ila Rasulullahi fa akhbarahu al-khabar. Buraida kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, labarin nan fa gaskiya ne. Dan a bakin wanda na ji shi din, ba wanda zan ce ya gaya min abin da ba haka ba ne. Shi Al-Haris din na samu. Shi shugaban kabila shi ya labarta min cewa ƙwarai suna shirin za su kawo mana hari. Wa ba da an ta'akkara laysa sallallahu alaihi wasallam sihatul khabar nadiba sahaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanzu ya samu tabbacin cewa haka ne, ana shi za a kawo musu hari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira sahabbai ya zabar da su cewa to yanzu a shirya a kintsa hada makamai a tafi Bani Mustalik, kafin su zo mu riga su zuwa. Wa asra fil khuruji, manzala ya ce yanzu tunda sun san mun samu labari, za sun san mu ma shirya za mu yi, su ma kintsuwa su. Annabi ya ce mu sauri ko mu shirya mu fita kafin su ci a to ai yanzu kan ba matsala, kafin su je su samu labari su shirya za a dan ba da kwana ɗaya biyu suna kintsa, har kafin su gama kintsa mu kuma za mu kawo wasu annabi hari. Annabi sai su ce mu kuma mu sauri mu je mu tare su, dan lokacin da za su ba mu mu shirya din mu mu je mu tare su. Da haka wa kana khuruji laitain khalata min Sha'ban. Fitan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru ne a 2 ga watan Sha'ban. Kenan Sha'ban ya wuce da kwana biyu, ya shigo da kwana biyu manzo Allah ya wannan fitan. Wa kharaja ma'ahu jama'atu minal munafiqin. To amma a fitan wannan yaƙin da za a yi sai ya zama akwai su tawagar mutane cikin munafikai lam yakhruju fi ghazatin qablaha, a bayan Bani Mustalik ba su taba fita da manzo Allah zuwa yaki ba. Badar ba su je ba, Uhudu ba su je ba, Lahyan ba su je ba, Quraiza duk yaƙe-yaƙen da muka yi a baya baka ji mun ce munafikai sun fita ba. Amma nan sai suka shirya suka fita da manzo Allah yaƙin. Wasta'amala al-madinati Zaid bin Harisa. Annabi da zai fita sai ya ce to bai kamata a bar mata da yara kaɗai da marasa lafiya da tsofi a gari ba, ya kamata ya zama akwai shugaba. Annabi sai ya shugabantar da sahabinsa Zaid bin Harisa. Waƙila Abadhar, wata riwaya ta ce a Abu Zar aka shugabantar. Waƙila Numailata bin Abdullahi Laithi, wasu suka ce a Numaila bin Abdullahi Laithi manzo Allah ya shugabantar. Wa kana Haris bin Abi Dirar qad wajaha aynan. To shi ma Haris da ya tabbatar da ya gaya wa sahabban manzo Allah cewa za mu zo, da haka da suka gama kintsa za su taho, sai ya turo ɗan leƙen asiri, shaki shu'ainu, ɗan leƙen asiri. An gane ai, ya zo yi leƙen asiri, ɗan spy, ya zo yi spying haka. Liyatihi bi kawar jeshin Islami, ya ce ka je ka Madina, ka ɗan batar da bakin zaren haka, ka gano mana adadin sojojin da ƙarfinsu da makamansu da dokunansu da suwaye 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 aka fito da su, sai ka gaya mana sai mu ga wani irin tanadi za mu yi domin tunkarar su. Shi wannan ɗan leƙen asirin sai ya taho. Fa'alqa almuslimuna alaihi. Kaga musulmai ba su yi sakaci ba su ma. Da haka suna kula da mai yiwa an leƙi ɗan turar leƙen asiri. Kawai Allah sai tona masa da sai suka gan shi, suka gane wannan ba ɗan Madina ba ne. Daga ina kake? Ya suka ce daga ina kake? Da aka matsa sai faɗa musu cewa a shi dama ya zo ne ya ga ƙarfin soji ya kaza ya kaza. Kafin ka ce mai fariqa alaihi almuslimuna alqabda, take musulmai suka ƙure masa gudu suka kama shi, wa qatalu, suka kashe shi. Shi ɗan leƙen asiri ana kashe shi a yaƙi, amma ɗan saƙo ba kashe shi a yaƙi. Annabi ya hana kashe ɗan saƙo, wanda shi saƙo ya kawo, a shi ba ko da ana cikin yaƙi shi ba taɓa shi. Amma idan ɗan leƙen asiri ai shi ma yaƙi yake yi. Walamma balaga al-Haris bin Abi Dirar wa man ma'ahu masir Rasulullahi wa qatlihi ainahu, da labari ya ji wa shugaban Muraisi Bani Mustalik shine Haris, lokacin labari ya ji musu cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ma har ya zo waje kaza, kuma sannan ɗan leƙen asiri da ka tura ma Annabi ya kashe shi, khafu khawfan shadidan, atake sai suka tsorata. Yace kai ya sa sun zo waje kaza, mu da muke tsammanin za mu je mu diran musu a garin Madina, amma su suna jin labari ko fitowa suka yi, kawai sai suka tsorata. Wa tafarraqa anhum man kana ma'ahum min al-arab, wanda ya je dan shawo kansu cikin Larabawa da ya je dan tattaro su, suka ce kai yaƙin nan gaskiya tsakanin da Allah ba za mu yi shi ba.
Tunda har daga jin labari jiya har sun shiryo sun waje kazan nan, gaskiya sun shirya. Kai Haris, je kai yaƙin ka. Shi wane, ku zo mu koma gida. Wannan shugaban kabilan shi ma ya ja mutanensa gida. Kawai kafin ka ce me, sai zama kawai Bani Mustaliq kawai aka bari. Daga shi Haris sai mutanensa. To kuma dama ga darasa shine wayannan ƴan goyon bayan. To kuma yanzu gaba ɗaya sun janye. Dan haka wanta ha Rasulullahi ila Muraisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga tattaki, bai tsaya ko ina ba sai da ya je Muraisi. Bidammi bil fathi musaghir, malai shine kace Muraisi. Ismul lima'i min miyahihim. Malai wannan suna ne cikin wasu sunan wasu ruwa, abin nan tafki ko rijiya da suke amfani da ita. Fi nahiyati Qudayd ila sahil. Malai in ka tafi zaka tafi Qudayd inda mazala yake da gonarsa. Mazala da zai sai ba da wannan gona fi sabilillahi. Dama annabi da zai rasu abin da ya bari shine a taguwarsa, abin nan alfadarinsa da kuma takwabinsa, sai wannan gona da take Qudayd nan. Kuma zala sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen ruwansu a Qudayd, wanda ruwan yana bakin gaba. Fatahayya ul qital. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabbai, to mu tsaya a nan, dama nan ne koyi, nan ne ruwan su. In muka datse ruwan, ai za a yi abu ɗaya, ko dai su fito kwatar ruwan su, ko mu gwabza yaki, ko ba sai su rayu ba ruwa ba, ba dan adam zai rayu babu ruwa ai. Annabi sai ya ce mu zo mu datse ruwan. Annabi ya jera sahabbai, aka shirya yaƙi, aka shirya makamai, aka suwaye a kaza, aka gama planning. Wa saffa Rasulullahi ashabahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera sahabbansa gaba ɗaya. Wa rayatul muhajirin ma Abi Bakr Siddiq, tutar mutanen da suka yi hijira tana hannun Abubakar Siddiq. Wa rayatul ansar ma Sa'd bin Ubada, tutar Ansarawa kuma mutanen Madina tana hannun Sa'd bin Ubada. Fataramu bin nabli sa'atan, su mutanen Muraisi, mutanen Bani Mustalik suka tsaya a gefe guda, sabai suna gefe guda, aka dinga ruwan kibiyoyi kawai, aka dinga exchange na kibiyoyi, ku harba su harbo, ku harba su harbo, haka ake yi. Thumma amara Rasulullahi fa hamalu hamlata rajulin wahid. Mazala sai ya ce to abin da za mu yi shine mu afka musu a lokaci ɗaya ma. Dama haka ake fara yaƙi a da. Za ku si layi a baya, ku layi a gaba, kuna harba musu kibiyoyi suna harba muku, kuna matsawa suna matsuwa, kuna matsawa suna matsuwa, haka har za a zo a rincaɓe. Wani yaƙin da yaƙin zama ba haɗa jiki da jiki yayi, ko Musa ba haɗa jiki da jiki yayi. Eh yawa, to ai kaji manya suka ce rocket kawai sai je gama aiki. Amma da jiki da jiki ake haɗawa, ai jina jina. Eh, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu afka musu a lokaci ɗaya, murkita su. Fa kanatin nasratu wan hazama al-mushrikun. Kafin ka ce me, kawai Allah ya kawo musulmai nasara, mushrikai suka tarwatse. A to dama wanda yake yaƙi dan ya rayu, ya zaka haɗa shi da wanda yake yaƙi dan ya samu aljanna? Eh, Allah madaukin sarki ya yi wa sahabbai alƙawari cewa duk wanda ya mutu a filin yaƙi to Allah sarki ya bashi aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce kada kai tsammanin wanda suka mutu a filin yaƙi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kada kai tsammanin sun mutu haka. Suna cikin aljanna wajen Ubangiji su ana azurta su. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Da haka Allah ya alƙawari cewa ya siya rayukan mu'minai, ya siya jinanan su, cewa za su yi yaƙi, za a kashe su ma za su kashe. Allah ya ce amma ya musu alƙawarin gidan aljanna. Kuma Allah ya alƙawari cikawa yake, sai ya cika, Allah yana cika alƙawari. Da kafin ka ce me, mushrikai suka tarwatse. Wa qutila man qutil, wanda aka samu dama aka kashe shi, duk wanda aka samu dama ko an kashe su. Wa sabba Rasulullahi nisaa wa dharari wa ni'am wa sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu dama a lokacin aka kama mata a matsayin fursunin yaƙi, aka kama yara ƙanana, aka kama tumakai, aka kama awakai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi baya kashe mata, baya kashe yara, saboda su ba sa yaƙi yayi. Amma an ga mace da barandami ko da takobi ko ta shigo za ta yi yaƙi, a to wannan ita ma ita zama ta miji ai, sai a kashe ta. Amma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe mace.
Wata rana ya zo ana duba gawawwakin sahabbai, sai aka ga wata mata wani sahabi ya kashe ta. Kai fa tagayyar wajhu Rasulullah, Annabi sai a take fuskar shi ta canza. Yace waye wannan aikin? Aka yi shi waye wanda ya kashe mace? Annabi ya ce Ubangiji na ya hana ni kashe mata, ya hana ni kashe yara, tunda su ba sa yaƙi. Ai burin mu shine su musulunta, ba wai a kashe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama mata da yara, ya kama tumakai, ya kama awakansu. Walam yaqtul minal muslimin illa rajulun wahid. A cikin musulmi ba a kashe kowa ba sai mutum ɗaya rak. Qatalahu rajulun min al-ansar zanna minhu annahu min al-adu. Shi ma abin nan me yake cewa abin ne idan ana ƙwallo ka buga ka sha goalkeeper ku, eh, on goal. Ya ne ta shi, astagfirullah, ta shi ma on goal aka yi. Eh, ba ko on goal ba ne, on goal aka yi shi ma. To shi sahabin yayi tsammanin wannan bai gashi da naɗin rawani da suwaye, sai ya tsammanin arne ne kawai, sai ya kashe shi. Sai daga baya ya bayyana ashe Allah sarki musulmi ne. To shine kawai abin da aka samu, amma ba haka ba, ba wanda aka kashe. Kaza qala ahlul magazi was siyar, malai ce wannan shine abin da malaman masana yaƙi-yaƙi suka fara da malaman sira. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Shamsuddin yake cewa huwa wahamun, ya ce wannan maganar wahami ce, ba gaskiya ba ne, rudewa ne. Wanda yake cewa wani ya kashe wani kuskure, ya ce wannan magana kuskure ce. Fa innahu lam yakun bainahum qital, ya ce ta ina ma za a ce an kashe mutum da kuskure, ba a ma yi yaƙi ba ma. A maganar da ake cewa na an zo an rincaɓan, ya ce ba a ma yi ba ma, ba a ma kai ga hakan ba ma. Wa innama agara alaihim alal ma, ya ce asalin ma abin da ya faru shine ba ma yi wannan harba harban kibiyan ba ma, ba a ma zo an haɗa ma jiki da jiki ba a ma yi ba ma. Asali abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dakon su ne, sai da aka bari aka fake su sun fito ɗiban ruwa a wannan rijiyar, kawai sai aka afka musu. Fasabba zararihim amwalahum, sun fito matansu sun fito kiwo da tumakansu da awakansu za su yi kiwo su maida su gida, kawai sai aka afka musu, aka kama matan, aka kama yaran, aka kama tumakansu. Kama fi sahihi a garar Rasulullah ibn Mustaliq wa hum garun. Abin da yake cikin Sahih Bukhari ma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya afka wa Bani Mustaliq suna rafkane, ba su yi tsammanin Annabi zai zo ta wajen ba. Kawai sai da aka bari sun zo sun fito lokacin da suke zuwa su yi kiwo, su ɗebo ruwa, su yi bayi abin nan, su shayar da tumakansu, su shayar da awakansu. Dama galibi mata ne da yara suke fitowa kiwo ai, maza suna can suna tafiya gona ko suna aikace aikacen lambu. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bari ba su ankara ba su mata da yaran da tumakan da awakan sun zo bakin ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya zo musu kuri. Zakar hadis ma ya ce wannan shine abin da ya tabbata. Da kaga idan dai ba a ma haɗu ba, an haɗa jiki da jiki ba, ta ina za a ce har wani sahabi ya kashe wani sahabi? Da haka malai ce wannan bai faru ba. Allah ya sa mun gane. Wa kana min jumlati sabi, malai na daga cikin tawagar wadda aka kamo a matsayin fursunonin yaƙi akwai Juwairiyah bint al-Haris, akwai matar manzo Allah Juwairiya. Ita ce wannan mai hadisin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya batta a gida ta yi sallah, tana subhanallah wala tana ta azkar. Manzo Allah sai ya fita yi sallah, ya dawo bata gama ba. Annabi ya fita wani uzurin sa can, rana ta dan tasa hakan nan, Annabi ya ƙara dawowa. Sai ya ce wai tunda na barki kina nan kina ta azkar? Ta ce ƙwarai ya manzon Allah. Annabi su na faɗi wasu kalmomi guda huɗu ƙwaya su uku. Annabi ce abin na faɗa gaba ɗaya fa naki lada. Ta ce ya manzon Allah me wannan? Sai manzon Allah ya ce cewa ne subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Annabi ya ce wannan abin na faɗa yafi naki lada. To ita ce wannan Juwairiyan a can aka kamo ta. Ita ce shugaban garin ma gaba ɗaya. Waqa'at fi sahmi Thabit bin Qais. Ta faɗo ne a kasan Sabit ibn Qais, sahabin manzon Allah, da aka zo kaso da aka raba sai ta faɗo hannunsa. Fakatabaha, sai Sabitu ya ce to kin ga tsaya. Abin da yake so shine barin yanka miki kuɗi, ba bauta nake so ki zana a ƙashi naki ba. Barin yanka miki kuɗi tunda babanki ne sarkin garinku. Kuna da kuɗi ba? Barin yanka miki kuɗi ki biya ni Koma gida. Shikenan kin yantu. Fa'adda anha Rasulullahi wa tazawwajaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki kuɗin ya bata ta biya Sabit. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta. Fa ataqal muslimuna bi sabab hadha tazwij. Sanadiyar wannan auren da manzo Allah ya mata, duk sabban da akwai ƴan kabilarta a hannunsu a matsayin bayi, sabai suka ce gaba ɗayan kuma mun ƴanta ku. Mi'at Ahlul Bait min Bani Mustaliq qad aslamu. Da sahabbai suka ce kai ma dan Bani Mustaliq eh je kana yanta ka. Me faru? Ce a ai ba za mu riƙe surukan annabi a ƙarƙashin musulmai na bauta ba. Annabi ya auri yarku ai, ya kun zama surukan annabi ai. Tunda kuma surukan annabi bai kamata kuma na bauta ba. Je kana yanta ka, je kana yanta ka. Ah, da aka yanta suka koma gida gaba ɗaya suka ga wannan karamcin da aka musu, sai suka ƙara dawowa. Da suka dawo Madina suka aka ce yaya, suka ce gaba ɗaya mun zo ne za mu musulunta. Wannan addinin gaskiya ne. Shi yasa Dr. Sayyid Jamili a littafinsa Siratu Sahaba, Nisa Haular Rasul kai Nisa Haular Rasul, yake cewa wannan na daga cikin hikimar manzon Allah na jawo hankalin mutane su musulunta. Auren da annabi yayi, annabi bai aure wai dan sha'awa. Duk auren mata da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaba ɗaya a rayuwarsa, duk adadin matan ba wadda manzo Allah zaka ce ya aure ta dan jin daɗi na biyan buƙatarsa na ɗa namiji lada lada. Duk saurayi ɗan shekara 25 ai babban tunaninsa shine ya auri budurwa ba? Haka ne ba? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ku duba da bazawara ya fara. Wadda bazawaran ma wasu alƙaluman suka ce ta kai shekara 40 ma. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da yake akwai wani abu da Allah madauki sarki ya tsara za a ci nasara da Nana Khadija akan shi a cikin musulunci, manzo Allah sai ya aure ta. Haka Safiya, haka Sauda, mijinta ne ya rasu, ƴan uwanta gaba ɗaya arna ne suna garin Makka. Mijinta ne gatanta kuma ya rasu tun a hijirar Habasha. Ta fara tunani yanzu in na koma garin Makka waye zai riƙe ni? Dama mijina ne musulmi, ƴan uwana duk arna ne. Annabi ya ce kwantar da hankalinki. Annabi ya aure ta. Kaga ita ma dan ya bata kariya ne. Haka Hafsa, Sayyidina Umar an kashe mijinta a filin yaƙi. Ya zo wa Abubakar Siddiq saltalla. Abubakar ya shiru. Yawa Usman talla, Usman ya ce to gaskiya ni dai a yanzu ban da buƙatar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda alaƙar su da Sayyidina Usman, manzo Allah sai ya ga kai ya kamata ya zama akwai surukuntaka tsakanin su. Manzo Allah ya auri Hafsa. Da haka duk auren da manzo Allah ya zaka samu wani target ne a addinance. An gane? Akwai abin da manzo Allah yake so ya cimma a addinance. Shi yasa ya auri duk wannan matan ba wai dan ba za ta shi namiji ba. Wata matan ma zaka samu kamar Sauda shekara ta 50 da wani abu fa. Mace mai shekara 50 kan ai kaga sai a hankali ai ko? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Sauda mijinta ya rasu. Dan haka wannan shine manufofin auren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan an ce mu tsaya mata huɗu, shi aka ce tara, kai idan abin da ya fi tara ma Annabi ya kai saboda ku duba maslahar da ya ci addini. Yanzu auren da yawa wannan Juwairiya, ka duba gida ba fa mutum 100 ba fa. Gida sukutum da mai gidan da matar gidan da yaran gidan sukutum su taso su musulunta a gaban manzon Allah. Gida ɗai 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 har gida 100. Auren yanzu ya yi albarka ko bai albarka ba? Shi yasa wanda ba ku da auren nan. A kajo yana waje amma yake ke cewa na'am. Idan za ku yi aure, kai wannan karatun ba ne yanzu ba ne. Eh, haka wani da muke magana ya ce in za ku yi aure, ce a'a shi malam wannan din ai na zamanin da ai za ai annabin annabi ne ai. Yace a auri mace saboda a cimma wata manufa a addini. In ka samu yanzu wata bayar Allah ga ta nan ba ta da kyau haka iya ido, irin a cikin mata masu muni dai ga ta nan masha Allah tana da muni irin nata. Ya Allah ya mata wannan baiwar, ai baiwa ce ai. A'a a yare ha to kai kai tsammanin kawai kyau ne abu? Abin a lokacin da kake ganin mace wannan in ka ganta sai ka tofar da yawa a gefe, wallahi wani yana nan kuma kwana yake irin shi bi baya bacci a kanta. Allah In ka ce masa wa kake so, ya ce wance, ce kai ba ga irin nan nata ba dan firt, bakin nata ba ga shi dan fit, hancin nan ba ga shi dan firt, ba ganta ba ga ta nan haka. Sai ka gama kushe kushen ka, shi kuma wani yana nan idan ta kawai yake kallo a idan in ya kwanta har ido zai bacci, sai ga idan ta kawai ya mai waral, sai kasa bacci. Haka Allah ya tsara. Idan Allah ya yi mata gaba ɗayan su kalar su ɗaya, a wallahi da yawa ba su yi aure ba. A lokacin da kake son ƴar siririya, wani kuma yana neman tamfatsetsiya ne. Akwai na san shi one ne kwata-kwata bai wuce one haka ɗan siriri yake, amma da zai aure ya ce musu yake samu mace dan za ta shiga ƙofa ya ta ɗan karkace. Na ce kai kai ta ina? Ya ce wallahi shi kuma haka yake sha'awa ya ga matarsa babba sosai. Ce masha Allah. Kuma Allah ya bashi. Eh fa matar shi masha Allah. Wallahi ina ga ɗin nan Allah babu. Wallahi alazim masha Allah. Allah haka. Wani kuma za gana maganar doguwar mace sai ce shi so yake samu wada. Wada wadda za su yi magana ya tsugunna, in ya tsugunna ma ya ƙasa. Ce me kika ce? Eh fa haka Allah shi kuma ya sa masa san irin ta a zuciyarsa. Haka mu ma matan sai ya ga mata mace ce a tana son namiji kaza, tana son namiji kala kaza, tana son namiji kala kaza. Haka akwai ta bai Allah na san ta yi aure amma yanzu ta ma rasu, Allah sarki biyar Allah ta rasu. Duk namijin da ya zo mata Allah sai ya jarrabe ta, ta fi son namiji siriri da yake tana da ƙaramin ruwa, ita tana da ƙaramin ruwa hakan nan. Duk wanda kuma Allah yake kama sai Allah yake kama ta mutane manya manya. Mutum sai ya zo babba sai yana tafiya yana nishi da ƙyar, sai zuci a sallan mota. In ta fito ta gani sai da ce to kai haƙuri, akwai wanda muke kan magana da shi ba mu yanke shawara ba. Amma wallahi da Allah ya ƙaddari babban za ta aura, a wanda ya zo ya aure ta duk wanda suke zuwa shi sirara ne. Ta samu wani direban bus, eh babban mutum babba sosai Allah wallahi ya yi da ita. Eh ba Allah ya rufa asiri. To da haka haka Allah yake tsara abinsa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da target, duk abin da zai yi yana da target. Ana so shi yasa manzo Allah ya ce dan zaka yi aure ka auri mace mai addini. Ko da ba za ka auri mace dan ka cin wata manufa a addini ba, ana so ka auri mace dan addininta. Da haka wa qalu ashar rasulullah suka ce a ai sahabbai suka ce ai dukkan su wayna sun surukan annabi, ba za mu riƙe surukan manzo Allah suna mana bauta mu kuma muna bautar da su ba. Wa amma waqaya allati hadathat fi hadhihi al-ghazwa, malai ce amma abubuwan da suka fafaru a wannan yaƙin, fali ajli anna mab'athuha kana huwa ra'sun nifaq Abdullah bin Ubay wa ashabihi. Malai ce wanda ya tayar da asalin yamutsin bala'an da suka faru a yaƙin shine shugaban munafikai Abdullah bin Ubay bin Salul. An gane? Nara an nurid awwalan shay'an min af'alihim fil mujtama al-islami. Malai ce ina ga yanzu ya kamata farko kafin mu ci gaba da maganar yaƙin mu bijirar da wani abu da ya faru na barna da suka wa al'umman musulmai. Daurul munafiqin qabla ghazwati Bani Mustaliq. Malai ce to wai wani rawa munafikai ma ke takawa ne kafin a zo ga wannan yaƙin? Ai suna nan ai. Wallahi ba munafiki irin wannan ba, ba munafikin da ya ɓoye kafirci a zuciyarsa yake bayyana musulunci ba. Ko munafiki haka kai hankali da shi. Na rantsi da Allah. Munafikin mutum ba, shi yasa ba shi ce da munafiki wanda barawo. Allah Allah ka raba mu da su. Qadimna miraran anna Abdullah bin Ubay kana yahnaqu ala al-islam wal muslimin. Mu malace mun gabatar a baya sosai cewa Abdullah bin Ubay ya kasance yana da matuƙar kiyayya ma musulmai da musulunci. Baya son musulmai, baya son musulunci. Wallahi ko sai me yasa nace maka hankali da munafiki? Akwai ta bila da kwanakin baya ta kashe wata aure a cikin ɗalibanmu na makarantar Lahadi na Ummu Salman nan. Bara ko kafin corona ina ga. Wato mace ce ta zama yadda ka san mezanci. Kai wannan jikinta ya fi jikin tsutsa bala'i. Ka san dai jikin tsutsa yadda yake ba? Ya tafi baya ba? To yadda wato abin da ya faru shine wani mutum ne yake da mata biyu. Kowace gidanta daban.
Muna ganewa? Kowace gidanta daban. Ita wannan uwar gida ce, wannan amarya ce. Sai wannan, ita wannan ƙawar uwar gidan nan ce. To sai ta bar gidan uwar gidan nan lafiya lafiya lafiya, suka yi sana'a fa, ƙawarta ce. Za ta wuce sai ta ce, kai, bari shiga leƙa wa ƙawata me ake yi a gidan nan, a gidan amaryarta. Me ya kai ta? Munafurci ba? Da ta shiga sai ta tarar da matar gidan suna za su gaisa, ce na dan shan ruwa ne daga rana dan huta an wuce, a bismillah. Sai matar ta dan shiga banɗaki, ita matar gidan amarya kenan. Ita wannan munafukar, ana girki ka san a irin a baranda ai, ga mukubur ga dan, sai ta dan buɗe kwanan sai ta ga nama an silala. An silala nama. Sai ta rufe. Da wannan matar ta fito sai ta shige da zan wuce zan wuce, kaga anguwa ta fa'i. Amma saboda munafurci ya ci ta ƙara koma gidan uwar gidan. Ta ce ni yau kuma yau ka dafa ne? Ta ce wallahi da fadika muka yi. Da fadika kuma? Ke da yara da kuma kun yi da fadika? Ta ce wallahi da fadika muka yi. To ai ya ce bai da kuɗi, ya abin da yake da shi kenan. A nan ya kwana ma, mijin a gidanta ya kwana. Ce wallahi ya tashi bai da kuɗi. Ta ce tabɗi jam. Kina nan wallahi to kin ji abin da gani a gidan kishiyarki. Ba girkinta ba amma nama har silalawa take yi, ba ma girkinta ba, ta silalawa ya sani ma ko ta ci na ci. Ai ideally in za a ga nama misali in gida ɗaya zaka iya siyawa a gani a gidan da kake ba? Yawwa. Ita kuma wannan wawuyar kawai sai ta hau. Da ta hau sai ta tashi takanas, tana zuwa sai ta shiga gidan amaryar. Salamu alaikum wa alaikum, buzur, tana zuwa sai ta buɗe kwano sai ta ga nama. Ce oh, kawai sai ta buɗe ta ga miya. A kawai sai ita wannan amarya Allah sai ta yi hankali. Inda ta bi ta ga za su yi faɗa ba, sai ta kira mijin a waya ta ce wanda Allah ka zo gida fa, ina ga akwai matsala. Me ya faru? Ta ce wance ce ta zo amma tana ta buɗe buɗen kwano, ban san me ya faru ba. Kawai sai miji ya bugo mashin, kawai sai ta hu. Yana zuwa sai ta fara munafiki, azzalimi, macuci, kaza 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 kaza. Bata tsaya ta binciki ya aka yi, me ya faru, ta ina aka samu nama, duk ba wannan bace. Ita giyar ummul khaba'is din, ita bomb din da ta hada, da ta ga abin zai rikice ta ce to ni dai kar a zo a ce akwai baki na a ciki, ni kun ga tafiya ta. Sai ta fita kafin mijin ya zo, ta basu suna yi su biyu. Da mijin ya zo ta fara zagin shi. Ai ka san zuciya kala kala ce ai. A wajen ya saki uwar gidan ya ce babban laifin da kika min shine fita baki tambaye ni ba. Me ya kawo ki gidan nan? Ai baki tambaye ni ba ai. Ko da na cuce ki na siya nama, nama bai wuce naman 200 ba, ya kashe mata aure. Idan na siya nama ban siya miki ba, ai da sai ki bincika. In ma za ki bincika ai ba zuwa zaki ba, sai ki kira ni in je gidanki, ko na je gidanki sai ki tambaye ni ya aka yi ma kika sani. Eh, bayan ya sake tana ta rusa ihu akan wata shegiya ka sake ni kaza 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 kaza. Tace sai wai amarya ta ce dan Allah dan annabi ni ba haka na so ba, kai haƙuri ka mayar da ita, amma ka bar ni in mata bayani. Wallahi amarya ta ce dan Allah dan annabi wani tsakani da Allah raban da ka ban kuɗi tun yaushe? Yace shi shekaran jiya da na bar gidan nan naki. Ta ce na ina sana'a ne, sai na yi sha'awan nama, da tana da ƙaramin ciki. Ta ce na ga ba ka da kuɗi, sai na yi sha'awan nama, ya na ba da 200 aka siyo min na silala, nake so ɗan ci saboda laulayin mai ciki. Ta yi mata rantsuwa ta ce wallahi tallahi billahi ba shi ya siya min ba, wallahi nama na ni na siya da kuɗi na. Sai lokacin kuma hankalin ta da jikinta. To dan Allah ki yafe mun. Amma yanzu dan Allah waye ta jawo mata sakin auren ta ɗaya? Kuma ta yi gaba. Ita wadda aka sakan ne fa take gaya mun. Ta ce malam kaga abin da wata ƙawata ta mun? Na ce a ai mijin bai burge ni ba ai. Ita ma bata gama aikin ta ba ai. Ba ƙawarki ba ce? Yanzu ɗaya ta sa aka sake ki. Gobe kuma za ta kawo miki wani labari, shi ma sai ki ɗau mataki, sai a sake ki. Na uku in ta kawo miki aka sake ki sai mijinta ya aure ki. Shine asalin ta koya miki hankali. Ke ma sai ki koya mata hankali.
Shi yasa da Bahaushe ce da munafiki, idan barawo zai masa ba zai kashe ma aure ba yi. Amma wannan kaga magana ta yanzu ta kashe aure. Malai yake cewa li'anna al-Aws wal Khazraj kanu qad ittafaqu ala siyadatihi. Shi Abdullah ibn Ubay, kabilan Aus da Khazraj, manyan kabilan Larabawa da cikin garin Madina, sun yi yarjejeniyan cewa za su ba shi shugabanci na garin Madina, shi ne sarki. Wa kanu yunazzimuna lahu al-kharas liyatawajjahuhu iz dakhala fihim al-islam. Sun gama hada kambi, an gane hular sarauta, sun gama hadawa, an yi decorating, an yi komai, an yi inda za a yi taro, inda za a yi komai. Ana cikin lokaci yayi a bashi hular sarauta a shugabantar da shi, kwatsam sai manzo Allah ya shigo gari. Ana jin annabi ya shigo garin Madina, gaba ɗaya sai hankali ya bar kan shi, sai ya kuma garin, ya kuma kan annabi. Wannan ne babban dalilin da yasa bai samu shugabanci ba. Wannan shine kiyayya sai annabi sa ki shiga cikin musulunci. Shi kawai akan shugabanci ki ta faɗa. Fasarafahum an Ubay an Ibn Ubay. Wannan shigowar manzo Allah ya sa gaba ɗaya mutane hankalin su ya bar kan shi kuma kan manzo Allah. Fa kana ra anna rasulahu wallazi istalabahu mulkuhu. Kawai kullun ya zo na suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya hana shi samun mulki. An gane? Muke akwai lokaci. Wa qad zahara hunuqahu hadhihi wa taharraqahu munzu bidayati al-hijrati qabla an yatazahara bil islam. Malai ce wannan kiyayyar tasa da wannan fushin da yake na manzo Allah wani abu ne da tun farkon hijirar manzo Allah zuwa garin Madina ke ya quluna bi afwahihim ma laysa fi liyaudahu liyauda Sa'ad bin Ubada. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jakinsa. Annabi na hawa jaki. Manzo Allah ya hau jakinsa yana tafiya a cikin garin Madina, zai je duba sahabinsa Sa'ad ibn Ubada. Fa marra bi majlisin fihi Abdullah ibn Ubay. Manzo Allah sai ya zo ta wani majalisa. Shi kuma boss ɗin yana wajen, Abdullah ibn Ubay yana wannan majalisa yana hira. Da aka fa kammara Ibn Ubay anfahu. Ibn Ubay ibn Salul, Abdullah yana ganin manzo Allah ya tawo, kawai sai ɗauki rawanin sa ko mayafin sa, kawai sai toshe hancin sa. Annabi ya hango, wai sai toshe hanci. Annabi fa. Abubakar lokacin da manzo Allah ya rasu, da ya zo zai sumbanci manzo Allah, ya ji jikin annabi yana kanshi, ya ce tsibta hayyun maitan ya Rasulullah. Yace annabi kana da rai jikinka kanshi yake, ka mutu ma jikinka bai daina kanshin ba. Ta ina zaka ji wari a jikin annabi? Ko jaki ya hau jakin bai sai wari ba. Kanshin jikin manzo Allah zai rinjaye warin jakin. Idan sahabi ya gaisa da manzo Allah yana yawo a gari, sahabbai suna ganewa. Kawai din da ka zo wucewa sai a ji kanshin jikin manzo Allah ya ba da wajen. Jama'a ka gaisa da annabi ko ƙwarai. Akwai wani sahabi da manzo Allah ya shafa gashin sa, ya ce ba zai aski ba. Aka ce misa, ya ce gashin da annabi ya taba? A'a, la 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 la. Gashin kanshi yake har ya mutu. Amma shi wanda yake munafiki ne sai ya ce wai ya ji wari, wari yake, ya wari, sai ya toshe hancinsa. Wa qala la tughabbiru alaina, sai ya ce wa ya Muhammad, kada ka watsa mana ƙura. Dan Allah jaki yana gudu ne? Wanda baka watsa musu ƙura. Walamma tala rasulullahi ala majlis alquran, da manzo Allah ya zauna a wajen sai ya karanta alqur'ani mai girma. Qala, sai shi Abdullahi ibn Ubay, wannan fa bayan ya musulunta fa, wai sai ya ce a wannan kafin ya musulunta ne, kafin ya musulunta annabi ya zo cewa dan annabi in ya samu arna, in ya samu kafirai, sai ya tsaya ya musu, ya karanta musu Qur'ani, ya musu wa'azi, sai ya wuce, a samu wasu za su musulunta a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama karatun Qur'anin, qala, sai ya ce ijlis fi baiti. Shi yafi kowa tsaurin ido. Sai ya ce ya Muhammad, ka je ka zauna a gidanka. Wala tu'zina fi majalisina, dan Allah ka daina yawo majalisun mu kana damun mu, kana cutar da mu. Ka je nan ka zauna ka karanta Qur'ani, ka je can ka zauna ka karanta musu Qur'ani, mu cutar da mu kai. Allah ka zauna a gidanka kawai, kai addininka. Wa hadha qabla an yatazahara bil islam. Malai ce wannan kafin ya bayyana cewa ya musulunta ne. Walamma tazahara bihi ba'd badrin, bayan daga baya ya zo ya bayyana cewa ya musulunta bayan yaƙin Badar, lam yazal illa aduwwan lillahi wa lirasuli wa lilmu'minin. To a hakan ma malai ya ce bai daina adawa da Allah ba, bai daina adawa da manzon Allah ba, bai daina adawa da mu'mini. Wai hakan bai na cikin addinin musulunci. Walam yakun yukaffir illa fi tashtit al-mujtama' al-islami. Yufakkir, babu wani abin da yake tunani kullum a kwakwalwarsa shine ya zai ya tarwatsa musulmai. Kullum burinsa shine ya zai ya ga ya tarwatsa musulmai. Wa tauhidi kalimatul islam, ya za a yi zama kalmar musulunci ta yi ta raunana, ta zama babu ita.
Shi fa wannan matsalarsa shine wai akan mulki yake wannan adawar. Akan mulki. Idan har mutum akan mulki zai haƙura da aljanna ya yadda ya shiga wuta, zaka na ganin masu mulkin mu na yanzu ashe gado suka yi. Eh fa mutum kaga an ce an samu mutum an yanke al'aurarsa, an samu mace an yanke mamanta, an nemi wani jariri an rasa, an ce sai an yi wanka da jinin yaro, an ce sai an ci sulalan yaro, an ce sai an ci farfesun jariri, a ce sai ka yi kaza. Wani a gaya maka wani abin da idan ka yi shi ka zama ɗan wuta automatic, amma wani ya yadda ya zama ɗan wutan don ya samu sanata, ko don ya samu ɗan majalisa, ko don ya samu gwamna, ko don ya samu shugaban ƙasa. Wani ya yadda haka. Wani na iya yadda da wannan. Lokacin 1919, kafin rasuwar Malam Ibrahim Gomari, kafin rasuwar Malam Ibrahim, kafin rasuwansa, ya ce ya taɓa zuwa wucewa a lokacin yana zuwa Damaturu yana Sahih Muslim. Ya ce ya taɓa zuwa wucewa suka ga wani mutumi a nan hanyar Damaturu gaba da Benshek. Ya zo ya yi fakin mota galleliya da farar shadda a jikinsa. Ya cire farar shadda nan daga shi sai gajeren wando. Ya ɗauko wani galan da jini a jiki yana watsa a jikinsa. Dala yanzu wannan zaka ce da in dai da wannan motar ka san ba kuɗi yake nema ba yake. Sai dai mulki. Haka ne? Sai dai mulki. Shi yasa daga an fara rububin siyasa sai ka ji an ce wani yaro ya bata. Ko? An samu wata a jefe, an yanke mata abu kaza, an samu wani a jefe, an yanke masa waje kaza. Duk fa akan me? Mulki. To Abdullahi ibn Ubay shi ya barar da aljanna ne gaba ɗaya akan wai a bashi mulkin Madina kawai. Ya mulki Aus, ya mulki Khazraj. Idan da ya bi Annabi sau da kafa, wallahi manzo Allah zai ma bashi mulkin. Annabi zai bashi, me manzo Allah zai da mulkin? Annabi zai bashi sarauta, tunda dai koda kai ne kamar kake mulkan duniya, in dai manzo Allah na dai ka san kana kasan sa. In mulki kake sai zaka samu ai. To amma saboda bakin hali da keta ya ki yarda da wannan. Daka wa kana yuwari a'da'ahu, a kullum yana hada kai da abokanan gaban manzon Allah. Wa qad tadakhala fi amri Bani Qainuqa kama zakarna. Malai ce dazun da muke magana baya da muke magana akan kabilar Banu yaƙin Banu Qainuqa, ya shiga ciki ya ba da gudunmawa. Wa kadhalika jaa fi ghazwat Uhud min ash-sharri wal ghadri wat tafriq bain muslimin. Ba za mu ji ba. Kawai su da za a gani su yi kwarjini zai zama babu. Anan ma ya raunar da musulmai. Wa itharatul irtibaq wal fawda fi sufufihim bima mada. Malai ce yana jawo yamutsi da kuma tashin tashina a cikin tawagan musulmi. Malai ce mun tattauna wannan abin a baya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muke tambaya?
Ni ma akwai nawa da baki da ba.
Na'am. Wana cewa ne mafarkin cewa
Su da yawa suna kwance sai mafarki, suna mafarkin barki cewa ana yanka su.
Kai?
To ana cikin kashe su da aka zo kansa shi sai ya farka.
Eh.
Ya farka kuma yana so ya ji malamin mafarkin sa na bayan fara zararin tun daga kafa sai da ya zo wuya sannan.
Oh. Ya farka. Ta jin da ba a gama zararan ba ka farka kai sa'a.
Wai hankali shi bai kwanta ba.
A babu komai, kwantar da hankali.
Wannan tambayar na shine cikin azumi yau ina da sati 2 aka yi ana cikin sallar magariba saboda ruwa sai aka haɗa da isha'i. So wayansu sai suka zo su biyu suka samu ana cikin sallar a shiga isha'i ma an yi raka'a ɗaya. Sai suka bi wannan sallar su kuma niyyar su magariba ne. Sai suka yi raka'an farko kuma an zauna sun ɗauka magariba ne. That is kaga su suna raka'a na biyu. To kaga aka ƙara zama ba za a zauna na uku ba suka ba a zauna ba an miƙe a taƙaice dai sun bi sallah su da niyyar magariba. Kuma isha za a yi raka'a ɗaya sun samu raka'a uku amma kaga yanayin siffar sallah.
A kawai sallama su sun yi sallar isha.
To.
Sun yi sallar magariba afwan. Su magariba ta yi sosai ma.
To masha Allah shi ne dama tambayar haka suka bi sallar su aka yi sallama.
Sun yi sallar magariba. Eh, dama abin da Abu Ammar al-Misri ya faɗa a cikin Fiqhul Muslim ya ce idan kana so da ni kana da niyyar magariba zaka mai sallar isha, kana da zaɓi. Zaɓi uku. Zaɓi na farko, kana iya ka bari sai sun yi raka'a ɗaya sai ka hawan feda.
Sabon feda yi. Sai ka jira. Yanzu muka fara sallar isha, kai magariba ka yi koma gefe ka jira. In muka gama raka'a mu ta fari, muka zo ta biyu, sai ka shiga kawai. In muka ɗago mun kulla raka'a ta biyu, sai ka shiga. Kaga yanzu kai nawa za ka yi? Uku ba? Kawai kai uku shikenan, muna sallama ya kai sallama, ka gama sallah. Idan kana so za ka shiga da mutum farko. Idan ka shiga da mutum farko, sai idan aka yi raka'a ta uku, liman ya yi sujjada ta biyu, zai miƙe ai, kai sai ka zauna. Zai miƙe ai, kai sai ka zauna. Ka yi tahiyarka, ka yi sallama. Idan kai samu ma bai gama karatu ya yi ruku'i ba, sai ka tashi ka jona kuma ishakka. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taba ganan sunan shi, ya taba zuwa masallaci ya samu ana ya shiga da niyyar magariba, su kuma isha suke yi. An gane? Da suka yi raka'a huɗu, suka yi raka'a huɗu, kaga shi sallar sa ai mai wuturi ce, mai wuturi ce ai, raka'a mai wuturi ce, uku ai mara ne. To da ya shiga aka yi raka'a huɗu, limami ya sallama, shi sai ya miƙe, sai ya ƙaro raka'a ɗaya, nawa? Biyar. Da ya sallama sai aka ce masa ya haka? Ya ce na yi magariba raka'a uku, na yi nafila bayan ta raka'a biyu ne.
Wajen a mangariban nashi.
Da ya fa raka'a biyar yayi.
Ukun da ya yi wannan.
Magariba uku, ku fahimce ni, ukun magariba, biyu na bayan nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana sallah sai ka samu kokonto, in ka samu kokonto, ku fahimci wannan hadisin. Yawa dai yanzu na ka tashi sai a yi ta tunani kala kala ba, to ku ji. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo, idan kana sallah sai kai shakka a sallarka, baka san raka'a nawa kai ba. Annabi ya ce idan ka rinjayar da ɓangare ɗaya, to kai gini akan abin da ka rinjayar da shi a zuciyarka, kawai sai kai sujada qabla salam. Haka ne? Annabi ya ce idan amma baka rinjayar da ɓangare ɗaya ba, wannan raka'a ta nawa nake, ta biyu ne, ta uku ne, a ta biyu ne, ta uku ne, kaga ga tabbatar da abu ɗaya kawai, to ka bata a ta biyu ce, ka batta a ta biyu ce. Idan ka batta a ta biyu ce, ashe amma ta uku kake, amma kai ka ɗauke ta ta nawa? Yanzu lokacin da kai sallar isha kenan, kai raka'a nawa ka gama sallar? In ka ɗauke ta ta biyu, ashe ta uku kake. Raka'a nawa kai kenan gama isha ka? A'a, astaghfirullah, to magariba, da magariba muka yi kisan nan ba? Eh, da magariba ne. In yanzu ka gama sallar ka ta magariba, in dai ashe raka'a ta biyu kake, ta uku kake, ashe ka ɗauka ta biyu ne, lokacin da za ka gama magariba ka saraka nawa kai? Huɗu. Kun yadda huɗu ne? Kowa yarda? Annabi sai ya ce kuma kai sai kai sujada ba da salam guda biyu. Annabi ya ce kai in kai sujada ba da salam guda biyu, wannan sujada guda biyun da kai, manzo Allah ya ce Allah zai hada maka da raka'ar kaɗai ta ɗazu. Ai kaga magariba nawa ne? To za a ɗauki uku. Kai da kanka ka ƙara raka'a nawa? Kai kanka nawa ka ƙara da kanka? Ɗaya dai. Shi ya zama huɗu ba? Wannan sujada ba da salam da kai guda biyu, Allah zai karɓe su a matsayin raka'a su kutum, sai a baka ladan kai nafila bayan magariba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi kan Ibn Abdul Barr. Kun yarda kenan ana yin biyar din? Mun gane wannan hadisin? To shine.
Sallar juma'a ba mu samu ba.
Yanzu amma ba wani rudani a kwalwa ko? To na warware ba? To Allah ya sa.